Wani ƙawancin sojojin ruwan Amurka, wato wani ƙawancin sojojin ruwa na ƙasashen duniya da Amurka ta kafa a watan Disamba domin kare jiragen ruwa daga hare-haren 'yan Houthi ɗin, ya kasa dakatar da hare-haren ya zuwa yanzu. Sai dai sakataren 'yan jarida a fadar White House, Karine Jean-Pierre, ta shaida wa BBC cewa shugaba Joe Biden zai ɗauki matakin kare kai idan 'yan tawayen Houthi suka ci gaba da tada rikici a tekun.
The Houthis is a rebel organization. Obviously, we take all of this very seriously, and the president has said.
Ta ce ku gane cewa Houthi ƙungiya ce ta 'yan tawaye, kuma dukan mu mun ɗauki wannan lamarin ba da wasa ba. Kuma shugaban ƙasa ya ce a shirye muke mu ɗauki matakin kare kai idan ta kama. To, ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da aikin ceto a dare na biyu cikin mukumukun sanyi a tsakiyar Japan, yayin da mabiyar girgizar ƙasa ke ci gaba da kawo cikas wajen neman waɗanda suka tsira da ransu daga girgizar ƙasa da ta faru ranar farko ta sabuwar shekara. Akalla mutane 57 ne aka san sun mutu a cikin girgizar ƙasar, kuma ana fargabar akwai waɗanda ɓaraguzan gine-ginen da suka ruguje suka rufe. Lamarin ya fi ta'adi ne a garin Wajima mai tashar jirgin ruwa, inda gobara ta tashi bayan girgizar, kana ta lalata akalla gine-gine 200. Dubun dubatar gidaje ne kuma ba su da wutar lantarki a halin yanzu. A ɓangare guda kuwa, jami'an gwamnatin Japan ɗin na bincike kan maganganun da aka yi tsakanin wani jirgin fasinja da kuma cibiyar ba jirgi umarnin tashi da sauka a wani filin jirgin Tokyo kafin karon da ya yi da wani jirgin dakon kaya. Matuƙa da ma'aikatan jirgin na askarawan tsaron gaɓar teku biyar ne suka mutu a cikin karon wanda aka yi a filin jirgin saman Haneda. Sai dai fasinjojin ɗayan jirgin su 380 da kuma matuƙansa sun tsallake rijiya da baya domin an samu fitar da su daga jirgin kafin wuta ta laƙume shi.
事故原因につきましては、詳細は運輸安全委員会及び
Shugaban hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Japan ɗin kenan, Hiroaki Shigenori, ke cewa za mu yi aiki tare da ma'aikatar tsaro domin gano musabbabin haɗarin. Akwai buƙatar a killace wurin da abin ya faru saboda binciken, amma za mu yi iya ƙoƙarinmu domin dawo da tashi da saukar jirage da sauri a filin jirgin saboda lokaci ne na yawan zirga-zirga. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, bayan shan labaran duniya yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran, jami'ai a Japan na bincike dangane da tattaunawar da ta kasance tsakanin jirgin fasinja da kuma cibiyar da ke kula da tashi da saukar jiragen kafin karon da jirgin ya yi da wani jirgin, wato kafin karon da jirgin ya yi da wani jirgin askarawan gaɓar teku a filin jirgin saman Tokyo. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce haɗarin ya faru ne a lokacin da jirgin da ke wato ɗauke da kayan agaji ke kan hanyarsa ta zuwa filin jirgin saman Niigata domin kai kayan agaji zuwa yankin Noto Peninsula wanda girgizar ƙasa ta shafa. Mutum biyar ne da ke cikin jirgin na askarawan gaɓar teku suka mutu, inda kuma duka fasinjoji 379 da ke cikin jirgin fasinja ɗin suka tsira. Ga rahoton da Umar Mika'il ya haɗa mana.
Wani babban jami'i a kamfanin jirage na ƙasar Japan ɗin, Noriyuki Aoki, ya ce direban jirgin ya yi amfani da fahimtarsa ne cewa jirgin ya samu sahalewar sauka. To amma ya ce tattaunawar da direban jirgin ya yi da cibiyar da ke kula da sauka da tashin jirage ta kasance abar bincikawa. Yayin wani taron manema labarai, Darakta Janar na ma'aikatar kula da sufurin sama, Hiroyuki Shigenori, ya ce lalle za a yi bincike.
事故原因につきましては、詳細は運輸安
Ya ce za mu yi aiki tare da ma'aikatar sufuri domin binciko hakikanin abin da ya faru. Za mu yi duk mai yiwuwa wajen ganin an koma aiki a filin jirgin da wuri-wuri saboda lokaci ne na yawan hada-hada.
今晩中にも運航が再開できる。
Ƙwararru kan sufurin jirage sun yabi yadda tsarin jirgin yake da har fasinjoji duka 379 suka tsira. Wasu hotuna da aka nuna a gidan talabijin sun nuna yadda wutar ta kama jirgin da kuma yadda gangar jikinsa ta kama da wuta. Sai dai kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce mutum guda ne kawai da ke cikin jirgin da ke gadin gaɓar teku ya samu tsira, Yayin da sauran mutum biyar kuma ba a san inda suke ba. Haɗarin ya janyo tsayawar sauka da tashi a filin jirgin na Haneda. To amma yanzu dai rahotanni na cewa an buɗe titunan jirgin uku daga cikin huɗu. Kamfanin da ya ƙera jirgin na Airbus A350 ya ce ƙwararrunsa za su taimaka wajen gudanar da binciken da za a yi kan faruwar lamarin.
To an gaida Umar Mika'il da wannan rahoton. To daga Japan sai kuma Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta dakatar da karɓa da kuma amincewa da duk wasu takardun shaidar kammala karatu na digiri daga jami'o'in ƙasashen Benin da kuma Togo. Wannan dai ya biyo bayan wani binciken ƙwaƙwaf da jaridar Daily Nigerian ta yi, inda ta gano yadda 'yan Najeriya ke zuwa suna samo kwalin digiri a cikin 'yan makonni. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa muna.
A cikin wata sanarwa da ke ɗauke da saka hannun muƙaddashin jami'in sadarwa da hulɗa da jama'a na ma'aikatar ilimi ta tarayya, bayan sanar da ƙin amincewa da takardun shaidar karatu daga makarantun a nan ƙasashe biyu, Benin da kuma Togo, da haramta su. Jami'in ya jaddada cewa ministan ya yi kira ga dukkan 'yan Najeriya da su kawo tasu gudunmuwa ga kwamitin da ke ƙoƙarin kawo tsabtattun hanyoyin ƙauracewa irin wannan lamari da kuma hana afkuwar shi a nan gaba. Jafar Jafar shine shugaban kamfanin jaridar Daily Nigerian, jaridar da ta bankaɗo bayan gudanar da bincike kan wannan lamari. Jafar Jafar ya kuma nuna yatsa ga wasu jami'an shiga da fice na ƙasa da su ma sun taka rawa a cikin wannan lamari, inda yake cewa.
Haka ya ƙara samun wasu ɓata garin a cikin hukumar shige da fice ta Najeriya, wato immigration. Aka samu wani eja, wato ya karɓi passport ɗin, aka kai wa immigration na Najeriya, suka buga masa hatimi cewa ya shiga ya fita, hatimi ya kusa 10, duk da cewa bai taɓa ma zuwa bodan Najeriya ba, balle ma ya fita.
To wani ɓangare kuma ya yabawa hukumar masu yi ma ƙasa hidima ta NYSC, sai dai kuma ya ce da akwai gyara ta yadda za a inganta lamarin.
Eh, gaskiya akwai karanci. Ya kamata a ce tunda wato amfanin abin da ake ce ma biometric, wato dangwala yatsa, saboda kowa zanen yatsansa shi kaɗai ne da shi a duniya. Ba lokacin da ya yi bautar ƙasa a shekarar 2018 zuwa 2019, wani lokacin bayan ya yi digirin shi na gaskiya a jami'ar Nasarawa, ya je ya yi sabis lafiya lau a wannan shekarar. An ɗauki dangwalan hannunsa da ya dangwala, yatsunsa da ya dangwala, da an ɗauki wannan kwamfuta ta saka. Amma abun mamaki, da ya zo zai sake yi, kwamfutar ba ta amincewa da hannun nan nasa yatsunsa, cewa wannan yatsun mun gane su. To kaga akwai ɗan matsala a wannan ɓangaren ta NYSC, manhajar su bata tare wannan ɓangaren ba. Idan ta wani ɓangaren sun yi ƙoƙari wajen
Jihar Kano. An kashe mataimakin shugaban reshen ta na siyasa da ke Lebanon, Sale Al'aruri, a cikin wani harin da Isra'ila ta kai a babban birnin ƙasar Beirut. Kafafen watsa labaran Lebanon sun ce harin ya kuma yi sanadin mutuwar wasu mutane biyar. Hotunan bidiyo sun nuna wata mota na ci da wuta, ga kuma wasu gine-gine a kusa sun yi kaca-kaca a unguwar Dahiya, wata sananniyar matattara ga 'yan Huti ko kuma 'yan Hezbollah. Isra'ila dai bata tabbatar ko musanta kai harin ba. Sale Al'aruri dai na daga cikin kwamandojin da suka kafa rundunar Al-Qassam, wato ɓangaren soji na ƙungiyar Hamas, kuma an ɗaure shi sau da yawa a gidan yari a Isra'ila. Firaministan Lebanon Najib Azmi Miqat ya yi Allah wadai da kai wannan harin. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant, wanda ke ziyara a Gaza, ya ce sojojinsa sun halaka bataliya 12 ta mayaƙan Hamas a arewacin zirin. Ya ce sojan ƙasa na Isra'ila sun kashe dubbai daga cikin mayaƙan Hamas 15,000 da aka kiyasta akwai a arewacin. Mr. Gallant ya ce yanzu hare-haren da suke kai kan birnin Khan Yunis sun fi mayar da ƙarfi ne kan unguwannin da ke saman wasu hanyoyin ƙarƙashin ƙasa, inda aka yi imanin nan ne shugabannin Hamas suke ɓoye. Ma'aikatar lafiya a Gaza, wadda Hamas ke gudanar da ita, ta ce an kashe Falasɗinawa fiye da 22,000 tun bayan soma yaƙin kawo yanzu. Biyu daga cikin kamfanonin jigilar jiragen ruwa mafiya girma a duniya sun ce jiragensu za su ci gaba da kaucewa bi ta tekun Maliya bayan samun ƙarin hare-hare daga 'yan tawayen Houthi na Yemen. Kamfanin Maersk, wanda ya ce ya dakatar da bin hanyar nan da wani ɗan lokaci ranar Lahadi, yanzu ya ce jiragensa za su kaucewa bi ta Bahar Maliya ɗin.
Har sai abin da hali ya yi.